Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina zaki da mu ne? An yi wa yarinya 'yar watanni 3 a duniya mafi munin fyaɗe. Wannan ita ce Ruƙayya, jaririya 'yar wata 3 tare da mahaifiyarta Maimuna. Wani tsinanne mara imani ya bi dare ya ɗauke ta ya mata fyaɗe a lokacin suna bacci. Da ya gama lalata yarinyar sai ya dawo da ita ya ajiye ya gudu. Wannan mummunan aika-aikan ya faru ne a garin Adogi da ke jihar Nasarawa. A yanzu haka suna babban asibitin koyarwa na garin Jos, jihar Plateau, wanda ya mata fyaɗen ya dagargaza farjin yarinyar. Likitoci sun yi mata aiki na farko da na biyu da na uku, saura aiki na huɗu. Raunin da kuke gani akan cikinta likitoci ne suka yi domin ƙoƙarin gyara farjin yarinyar saboda ba za ta iya yin bawali da fitsari ta farjinta ba sakamakon fyaɗen da aka mata. Kamar yadda na ce, jaririyar da mahaifiyarta Maimuna yanzu haka suna asibitin koyarwa na Jos. Maimuna ta ce babu abin da suke buƙata sai taimakon 'yan uwa musulmai don ba su da abincin da za su ci balle kuɗin asibiti ya ƙare. Gashi za a sake yin aiki na huɗu nan da kwana kaɗan. Muna kira ga 'yan uwa musulmai na garin Jos, don Allah ku je asibiti ku taimaki waɗannan bayan Allah. Sannan jama'a ku taimaka da sharing saboda a gani a kai musu tallafi. Mai neman ƙarin bayani zai iya kiran waɗannan lambobin wayan 080 30 61 44 81 ko kuma 090 36 32 76 19. Muna roƙon Allah ya ba wa jaririyar lafiya, wanda ya mata fyaɗe muna roƙon Allah da sunayensa ya tsine masa albarka, ya tona masa asiri. Allah ya haɗa shi da dukkan bala'i da masifa a ko'ina yake. Amin.
Muna godiya da sauraron wannan shirin. Idan wannan ne karan farkonka na zuwa wannan tasha, sai ka danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawa don sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Idan kuma kun riga kun mana subscribe, sai ku yi liking ɗin wannan bidiyon. Idan kuma ya amfane ku, ku daure ku yi sharing wannan bidiyon a kafafen sada zumunta kamar WhatsApp, Facebook, Twitter da Instagram. Mun gode ƙwarai.